Nufinsa cewa ba mu san matsuguni ba ne?
Ban ɗaki.
Barka da hajiya.
Yawa, barka da.
Ina yini?
Lafiya lau.
An yi lafiya?
Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. To yaya kuma aka ji da al'amura?
Da fatan kowa dai Allah ya mai da shi gida lafiya.
Gida lafiya ba?
Dan sabgar jama'a sai haƙuri.
Wallahi sai haƙuri.
Daga can za a tafi Allah kawo su lafiya. Daga nan kuma za a koma Allah mai da su lafiya. Ni fa addu'an da nake kenan duk lokacin da sabgar biki na ya tashi.
Eh mana. A Alhaji muka zo nema.
A'a. Ai ya dan yi tafiya ko kwana biyu baya gari. Ba ku neme shi a waya ba ne?
To ai zan kika dubi yanayin nama ina waya za ta zauna.
Ni ba ma taɓa riƙewa ba, gashi wayan sun sauƙi, amma ni ko ɗaya ban taɓa riƙewa bare kuma kai.
To dai a taƙaice abin da na fahimta.
Wato shikenan tunda mu mun biya masa buƙatarsa sai ya ɗau hanya kawai kama hanya ya tafi.
Kai da Allah ku fito min a mutane ku gaya min me yake faruwa.
Hajiya.
Eh.
In gaya miki zance na gaskiya.
Ya mata Malam Ahmadu.
Mu dai Alhaji mu ya ɗauka kwangila. Muka je muka yi masa iyaye.
Waliyai.
Waliyai.
Ai wannan lamari sai dai Allah ka mana ba. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah.
Alhaji.
Eh, na gajiya.
Baka da yamma.
Eh, na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kwana biyu Alhaji.
Alhamdulillah wallahi.
Ya jama'a kuma?
A lafiya kalau wallahi. Wato zan shige ne sai na ga akwai wani abu a zuciyata. Ba zan iya shiru ba sai na zo na same ku.
To masha Allah.
Wato insha Allah wani abun alheri ne ke san zan yi. Idan zan sa ku a ciki, idan har abun ya tabbata, to zan muku alherin da sai kun kasa gode mu.
Alhamdulillah, ka ga ranar zama a babban inuwa ko?
Gaskiya ne.
Kai.
Ku ɗauka wannan kwangila ce.
Allahu akbar.
To idan ta cika, to da akwai hakkin ku a kai.
Alhamdulillah.
Aure nake nema. Aure nake nema a gurin a wata unguwa. Na ce zan turo magabata na, to zan wakilta ku. Ku je ku nema mun wannan aure. Idan har wannan aure ya tabbata aka samu na aure yarinyar, to zan muku alherin da za ku kasa gode mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Faduwa ta zo daidai zama. Allah ka daɗa yaye mana.
Kar manta wannan, kafin ku tafi zan kawo kaya na sutura na kamala in ba ku sanya. In har aure ya tabbata, wannan kaya na ban muku.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Sannan tsakanin Sabon Gari da Kwari, kowannen ku sai ya zaɓi kantin da yake so ya zauna.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Yanzu zan je in zauna, in na gama tunanina, inda gobe zuwa jibi zan kira ku ku zo a fara wannan harka. Ba zan ba ku wani abu yanzu na kuɗi hakkin ku sai an gama, sai na tabbatar da an yi wannan aure tukuna. Dan abin da zan ba ku yanzu bai taka karya karya ba, amma in har aka yi wannan aure na aure wannan yarinya, to akwai hakkin ku. Ku ɗauka ku kwangila ce wannan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Arziki ya zo.
Alhamdulillah.
Wannan shine kun yarda.
Eh.
A ai kamar da ka sa in ji mai ciwo ne.
To yanzu na zan je ga shirye-shirye na, na gama shirye
Na ma zo sai
To shi kenan.
shirye.
ba kaga Allah ya kawo ƙarshen abu.
Inna arabi ma ta ai dama
Ai Allahu akbar. Allah ne yanda ya so da bawansa.
addu'a wasa ce.
Ina ba addu'a usayful mu'min, addu'a idan ai ba ya faɗuwa ƙasa banza. Shi ta ɓangaren uba ne kuma ta ɓangaren uwa.
Maka sa mai ya je yayi wani sabon aure.
A'a. Ya za a yi ina raye, matarsa tana raye, da ƙaninsa a ce Alhaji ya yi wani abu ba tare da na sani ba.
To Hajiya bari ki ji.
Eh.
Ai mu irin wannan an ɗauke mu mun je mun ƙulla ya fi shurin masaki.
A hakan?
Eh.
Ai ni ko kashe ni za a yi ma yanzu a sa min bindiga a faɗi iya adadin auren da na ƙulla, ban san adadi ba bare kuma kai da ka riga ni shigowa ciki.
To. Eh. A abin da na dai fahimta yanzu Hajiya, a yana gidan amarya.
Yana gidan amarya saboda nan ba zai samu natsuwa ba ai.
Sabon gida inda ya tare da ita. Eh.
Yana can.
Ai ina jin can ya koma tunda ai can ya kai ta.
Can ba hayaniya. Yana GRA. Yana GRA.
Allah sarki, to ba damuwa. Na san cewa abu ne na alheri.
Na'am.
Ba wani abu. Eh. To amma ina so in gaya muku, tunda yanzu baya nan.
Na'am. Eh.
Idan ya dawo, zan karɓi hakkin ku in ajiye a hannuna, sai ku zo ku karɓa nan da kwana 2.
To shi kenan.
Kaga daɗin ta kenan.
Allah ƙara arziki.
Eh, Allah ƙara girma. Komi na babba ya fi na yaro.
A wane mutum?
In ka ga yaro ya kai gayya to dole sai da manya a bayansa.
Sai da manya, eh, sai da manya.
Allah ƙara girma hajiya. Za mu zo insha Allah.
Hajiya a fito lafiya.
Allah ƙara girma.
Allah ƙara haƙuri kuma.
Allah maimaita mana hajiya.
A ci gaba da haƙuri.
Eh.
Ai shikenan aure? To ai shikenan.
Na ma fasa tafiya, bari in je in samu Sajida in mata in bata wannan bayani. Alhaji tabbita. Sajida! Sajida! Sajida!
Na'am mama.
Fito. Fito. Sajida?
Na'am.
Ni dai ba abin da ma zan ce. Kin gani na fasa tafi, ki tambaye ni baya ban karasa ta tafi unguwa ba.
Ai shi ne in ce na ga kin tafi kuma kin dawo, wani abin da ya faru?
To ai ne zuwa aka yanzu na aka gaya min labari. Kin san mijinki? Amu alaikum assalam. Saidu.
Na.
Zo ɗauki wayarka ka buga min, ka buga wa yayanka.
Wayata ba ta kusa ne, amma ina tare da abokina, bari in kira shi sai ya bani wasu in kira shi.
To maza maza ka.
Sadiq. Lala zo.
Mama alaikum. Amu alaikum assalam. Lafiya lau.
Lafiya.
Lala dan ba ni aron wayar da Allah.
Wai mama, me ya faru ne? Hatsari suka
Kira min ya ba hatsari ba ne.
Mama, wayar nan fa ba ta tafiya.
Sake kiran shi, ka san matsalar network.
Kun gani ba ta tafiya.
Ba ni ka bani wayar dan naka bani. Mhm. Hello? Ni ce, eh. Yaya ka tafi kwana biyu ba amo ba labari, ko waya ba kai mana a cikin gidan nan ba. Baka dawo ba, baka yi mana waya ba, musamman halin da kake ciki. Matsala. Matsala? Wace irin matsala ce? Ta auren da kai shine matsala? Ya amarya ta ka to? Au.
Ya kashe ne?
Wai mama, wai me yake faruwa ne? Waye amarya ne? Ji ne kina magana aure, waye aure?
To mijinki aure yayi. Dan haka abin da nake so da ki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kan haƙuri, ki ƙara haƙuri. Mun san mun cuce ki. An miki ba daidai ba, amma ba komai. Ki yi haƙuri. Wata rana sai labari. Mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha roma. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ke ce da riba.
To yanzu ya mama aure yayi biki sani ba. Bana tana matarsa.
To ina na sani. Wasu na gani na sun zo da wata da wani da kasan an ɗauko shi daga gidan mahaukata. Wasu ya ɗauka ya wakilta. Wasu ne suka zama masa wai wakilai, ya kai su gidan iyayen amarya aka ɗaura masa aure. Ni nan ban sani ba, kai baka sani ba.
Muna suka zo miki kenan?
A'a, kwangila ya ɗauka a ya bai biya su ba.
Wai kai ma baka sani ba sai.
Wallahi ban sani ba.
Kwangila ya ɗauke su shine suka zo ni a karɓa musu kuɗin su. Ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Ba komai. Ni na san yadda zan yi.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki.
Kadirin wanda wa alamin wahaya. Kin abu sai ka ce wasa. Kuma gurin yaron nan abin da ya bani mamaki ba fa shi aka biyo ba. Ni ba ka biyo. Amma yaron nan kan kame to kenan.
To yanzu sweetheart, me abin yi? Gashi mahaukaci ya bi Salisu ya ruga a guje. Gashi ya saba da zaman gidan nan. Ba lalle ya iya gane hanyar gida ba. To me abin yi?
To ai ki baby. Gurin yan sanda zan je in kai musu cigiya. In ce ga wani an biyo shi a kuje dan kar je ta'azzara. Ko kuwa?
Haka ne.
Yawwa. Kwanta da hankali ki ba wani abu. Kwanta da hankali ki ba wani abu. Ah! Kika dan makucin banza makucin wofi. Ah! Dan Allah ki ba ta ranki. Ba na son ki ranki ya ɓaci. Ah!
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yaya. Ashe rai kangare? Za mu kuma haɗuwa?
Wallahi kuwa.
Kai sannu.
Kai?
To, wannan kuma wace ce? Naga wata 'yar yarinya a gidan.
Ban gane wace ce ba.
Kai! Wai wannan wace ce?
Wallahi ba iska bace.
Wato ka gina gida saboda ka dinga ɗauko ƙananan yara kana kawowa cikin gidan ko?
Wallahi ba iska bace. Ko?
Mama.
Wannan mata ba mu santa ba. Sajida muka sani ita ce matarsa.
Wallahi zan karya ka, zan balla ka gidan nan ba kai mun shiru ba.
Sweetheart. To ka gaya musu ni matarka ce ta sunna. Dama can kana da mata ne. Baka gaya min baka ci amana ta fi sabilillahi.
To, kin ga wani abu da take yi. Oh, dama kana da mata. Ke dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Ke ma dai kya faɗa. Ke! Da na ɓata lokaci fita. Ka kore ta nace. Eh. Ka sake ta nace dan ba a san ta ba. Ban gane.
Ina baby?
A'a, sweetheart, ba wani magana, kawai ka sake ni tunda ta ce ka sake ni, ka sake ni kawai.
Ina zuwa, ki haƙuri, ka tuna hankalinki. Yanzu abin da nake so ki je ki gida zan a'a, ki je gida nace zan zo ki je gida. Na je ki ɗauko zan ɗauko mai ki tafi gida.
Ina ruwan su ga dara, ai na ɗauka ba kwa lullubi. Ke ni wannan auren ma kuma mama ni ban yarda da shi.
Ma bai fa sake ta ba.
Wa kai na ruwa ka ne?
Bai sake ta ba?
Bai sake ta ba kuma.
Ya isa ma?
Ban karya ka shege ne.
Sai dai in ba ni ce na haife shi ba wannan a wannan maganar da na yi. Dan bai isa gaskiya kara ya ɗaga ta ba.
Wallahi kuwa.
Na gode.
Sajida.
Kin yarda da kenan? Kin yarda da magana sa?
Da Allah ka daina wannan magana.
Kada ka daina wannan magana.
Allah ya miki albarka.
Na gode ma.
Zaman da kika yi, kin yi zama cikin kunci. Kin sha wahala tare da ni. Mun zauna a matsatsen guri. Ashe shi ya zo nan ya gina ka ta fara gida ya ɗauko yana ajiyewa a cikin gida. To ba zai yiwu ba.
Ki duba dai ki gani mama, ya ma za a yi a ce wai ai aure da ranki kina zaune wai baki ma san an yi ba.
Sajida, haƙurinki ya biya ki. Allah ya miki albarka, ki nemi guri ki zauna.
Aina.
A nan gidan.
A'a, public complaint public Public complaint commission za su zo su.
Wace ce haka? Wace ce kuma haka? Ban santa ba, waye kake wannan magana? Ban santa ba nace maka, baka isa ba.
A'a mama. Public complaint commission za ta akwai matsala.
Ka rufe baki.
Mama, public commission, public complaint commission.
Ka maka mari da public complaint din naka.
Yanzu mama, shikenan in zama nan?
Ki zaman ki na aka turo miki kayan ki a miki, kika tashi kuma za ki je ki abin nan. Zo mu tafi kaji?
Public complaint.
Ki zauna sai an kawo miki kayan ki.
Mama.
Wani abin da ba a kawo ba in ya so kya je ki ɗauka.
Mama.
Zan kawo miki da kaina.
Ai an gama zance.
Mama. Public complaint commission za su
Abin da ka iya kenan.
Yanzu ka sai ki zo kina a public commission din?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah na gode maka. Alhamdulillah. Ya? Na ka shirya rayuwa ka ɗebo wata in yarinya ka zo kasa.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'ada
Hajiya Sumayya, wato tun ba yanzu ba nake son mu dan sami lokaci mu tattauna muhimmin magana. Allah bai katarta ba kuma sai yau.
Dama tuntuni kana da magana da kake so mu tattauna da kai, amma tsawon kwana 2 ko waya?
Wato abin da ya faru Sumayya, na dan shiga wani rudani kwana 2 shi cika ji ni tsit.
To shikenan, ba wannan ba. Ya maganar mu?
A magana tana nan. Ai nan ɗauki alkawari. Alayhi salam ya sa a baya magana ya kuma tashi ta. Ina tabbatar miki abu yana nan, magana aure za a yi shi. Fata na dai ke ce za ki riƙe abin a zuciyarki. In har kin amince an gama.
Amma fa magana auren nan bana so ya ɗauki lokaci.
Ba wani wata lokaci. Ba wani lokaci, ba wani ɓata lokaci.
To shikenan. Ina maganar da muka yi da kai?
Maganar abin da nace zan baki? To ake san komai na buƙatar sirri ko ba gaskiya ba? Shiga mota. Intaka. Intaka. Ya hayya qayyum.
Kai, yau gidan nan ya zama mun ƙaton. Kaɗaita bai yi ba. Wallahi tallahi kaɗaitan nan bai yi ba. Ka zauna shiru sai ka ce wani abin nan bari dai kawai. Wannan yaron ba dan ya zama tsoron kansa ba da ya shigo sai ce dan saya min ɗan rediyo hakan nan. Wani ma bai saya ba zan saya ne.
Salamu alaikum.
A sai Sannu da zuwa.
Na'am mama. Yawa sannu ku.
Da baƙuwa ake tafiya.
Wallahi kuwa bismillahir Sannu ku.
Sannu da zuwa. Sannu.
Yawa sannu ku.
Yawwa.
Sannu ku.
Ina lafiya lau. Ina gajiya. Kuna nan ƙalau. Madalla.
Mama, a ina abokina nake karanta miki na makaranta.
Eh.
To gaskiya na ɓoye miki ne.
To.
Budurwa ta ce take taimaka mishi na kawo ta ta gaishe ki.
A da yanzu wannan ce take taimaka maka?
Wallahi ta ce mama.
Komai na makarantar nan nake gani.
Allah sarki, sannu yan nan.
Wallahi ta ce.
An fa gode Allah shi albarka. Mun gode, mun gode, kin ji? Kai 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 kai. Madalla.
Nake cewa zan kawo ta, zan kawo ta.
Ashe kana cewa zaka aboki wa yana taimakawa kaza kaza kaza.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ya aka yi? A a a.
Ya shigo?
Wonderful. Wannan yarinyar ke? Kice dama kin san nan gidan?
Sa'idu ne ya kawo ta. Budurwarsa ce ai.
Budurwa?
Sa'idu. Wallahi yarinya kirki.
Wai ya kawo ta a matsayin budurwarsa?
Eh.
To da sake mama.
Me yasa?
Yawwa. Mu muka san waje muke fita muke gwagwarmaya. Muke gwagwarmaya tun akwai lockdown har aka ɗauke lockdown ɗin ma. Kin fahimta kuma mama? Mu muka san jama'a da suke shigowa lokacin da aka lockdown, muka san jama'ar da kuma suke shigowa bayan an ɗage lockdown. To wannan munafikan yarinya ba za ta dangi ba.
To ban gane ba, me dalilin?
Yar gumama ce.
Gumama?
Barauniya ce.
La ha ilaha illa.
Wannan ba za mu yi ta shiga dangi ta bata mana dangi ba. Kai in mahaukaci ne kai, mu mahaukata ne.
Ni maman na son ta gaskiya.
Eh mana.
Ka wallahi.
Kaga babu zancen cin mutunci idan baka tashi bai dan ba ɗauki wani abin da faskara maka ba.
Wallahi tallahi.
Ka fita ma ni ka bani guri.
Wallahi da saki.
Ba ƴan gumama.
Wallahi tallahi.
Ai baka sani ba ma. Idan ba za ka bi ka je ka nema masa wannan auren wannan yarinya ba, ni da kaina zan je gidan iyayen a bani ita kuma ya aure ta, mu ga bakin cikin da za ka yi.
Mama, ai mace mata zuwa neman aure. Mu ne da iyayensa, mu ne za mu je mu kai.
To dangin mahaifinka sai in tura su su je. Kai da ka tashi ka je ka aure ka wa ka gaya mana? Ka je ka auro ta yarinya sai fuska sai ka ce karas. Ina zuwa wallahi tallahi ni fa mijina ne.
Kin ci amana mu Allah. Ni ne muke yi ga kin ci mu billahi ne. Ta yi mu da ne wani kin in ya ci gaba yake ne.
Idan ka fita ka bani guri. In ba za ka je ba in ci.
Ko yana nufin sun mutu ne su?
Yabi da shi. Dan ciki baki. A duniya mutum ba zai ɓamɓari ba, eh haƙuri kin ji?
Ki ji ba mama, nan bai je auren sa ba wanda ya gaya ba, ba labari ba komai.
Ba sai da na je na ga da fuska kamar karas ba?
Ha.
Ta can gwaggo da ita wai wai tana ta mijina ne, mijina ne.
Mama ka ji wai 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 ba zai yi ba.
Dan da rabu da shi.
Ha ba mama.
Ya albarka, ki haƙuri kin ji?
Ba komai mama.
Haka ike.
Ki haƙuri.
Wallahi tallahi haka ike.
Ki haƙuri.
Mu kanmu nan haƙuri muke yi da shi.